Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa Small Wizard YouTube channel. Mun buɗe muku wannan channel na musamman domin ilmantar da kuma wayar da kan al'umma, musamman matasa da kuma masu tasowa da ke arewacin Najeriya, kamar yadda da yawa daga cikin 'yan uwa suka nemi hakan. Domin koyar da ilimin kimiyya, fasaha da kuma ƙirƙire-ƙirƙire wanda aka fi sani da Science, Technology and Engineering da yaren Hausa, wato yaren mafi yawa daga cikin al'ummar arewacin Najeriya. Ga wanda kuma ba su fahimtar yaren Hausa yadda ya kamata, wannan captions ɗin da kuke gani, wato subtitle, zai musu amfani domin fahimtar abubuwan da muke magana a kai cikin yaren Turanci. Kaɗan daga cikin ɓangarori waɗanda wannan channel ɗin zai fi mai da hankali a kai, akwai sanin ilimin na'urar kwamfuta ciki da waje, wanda aka fi sani da Computer Basics ko kuma Computer Introduction ko kuma Architecture and Design, wanda zai ba mu daman sanin ciki da waje, hardware da kuma software na na'urar kwamfuta. Sannan insha Allahu a wannan channel ɗin zamu koyi operating system management, wato user interface da yake ba mu daman iya amfani da na'ura a karan kanta. Misali Windows, Android operating system, iOS da sauran makamantan waɗannan. A wannan channel ɗin har ila yau za mu koyi wasu daga cikin muhimman softwares na applications waɗanda suka haɗa da irin su Microsoft Office packages, waɗanda yake kunshe da Word, Excel, PowerPoint, wanda shine mafi yawa daga cikin ma'aikatan office suke amfani da shi. Shi ma za mu tattauna da kuma karantar da shi a nan channel ɗin insha Allah. Har ila yau kuma za mu koyi wani shashi daga cikin graphics design ta hanyar amfani da mafi yawa daga cikin software da suka zama popular a duniya, kamar su Corel Draw, Adobe Photoshop, Adobe Illustrator da sauran makamantan softwares da ake amfani da su domin yin graphics design, ma'ana flyers, logo, poster da sauransu. A cikin abubuwan da za mu koya a wannan channel ɗin akwai ɓangare na video editing ta hanyar amfani da wasu manya daga cikin software waɗanda mafi yawa shi ake amfani da shi a studio da sauransu. Misali Adobe Premiere Pro, DaVinci Resolve da sauran makamantan waɗannan software irin su After Effects, wanda ake amfani wajen ƙirƙiran effects na bidiyo. Abin da zai biyo baya kuma shine zurfafawa cikin ilimin kwamfuta, wato za mu koyi yadda ake baiwa kwamfuta umarni domin ƙirƙiran softwares mabambanta da kuma applications, wato programming, inda za mu yi amfani da languages, ma'ana yaruka mabambanta waɗanda ake amfani domin baiwa kwamfuta umarni, kamar su C, C++, C#, Python, JavaScript da sauran makamantan waɗannan. Za mu koyi yadda ake ƙirƙirar shafukan yanar gizo, ma'ana web development ko kuma web engineering. Za mu koyi yadda na'urori suke sadarwa da junansu, ma'ana network. Sannan kuma bayan shi za mu zo mu taɓa harkan tsaron na'ura, wato cyber security, da kuma yadda ake kare kai daga hackers masu kutse a na'ura. Sannan kuma za mu zo mu koyi yadda ake gyara na'urar kwamfuta da kuma ma waya ita kanta gabaki ɗayanta, cikinta da waje, wato software da kuma hardware ɗinta. A ɓangare ko na engineering, bi iznillahi za mu koyi wani ɓangare daga cikin electrical engineering da kuma wani ɓangare daga cikin computer engineering, inda za mu yi amfani da wannan ilmomin guda biyu domin amfani da wasu abubuwa da ake kira microcontrollers domin mu controlling ɗin abubuwan da ake cewa sensors mabambanta. A ila yau dai a ɓangaren engineering za mu koyi yadda ake haɗa Internet of Things da kuma robotic insha Allahu a wannan channel ɗin. A wannan channel ɗin dai za mu koyi wani daga cikin ɓangare na samar da wutar lantarki ta hanyar amfani da solar energy, kama daga sanin yadda take, sannan kuma da sanin yadda take aiki, haka zalika da kuma installation ɗinta in Allah yadda. Ku kasance da wannan channel ɗin, ku yi following kuma sannan ku yi subscribing. Ku bi mu a social media irin su Facebook, Instagram, TikTok, Twitter domin kasancewa tare da mu don samun ƙarin ilimi akan abubuwan da ya shafi ilimin kimiyya, fasaha da kuma ƙirƙire-ƙirƙiren na'ura domin ci gabanmu da kuma al'ummanmu baki ɗaya. In ka ji daɗin wannan bidiyon, kai following, kai subscribing, sannan za ka iya yi mana bayani in kana da tambaya a comment section. Mun gode.